Mutane na ta ci gaba da musayar yawu akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kasancewar siyasa ta ƙarato, biyu daga cikin jigajigan manyan 'yan siyasar ƙasar nan, Bola Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar, waɗanda dukkaninsu musulmai ne, kuma kowannensu yana buƙatar tsayawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. To wannan ya haifar da kace na ce daga ɓangarori da dama na mutane. Yayin da al'ummar kudancin Najeriya da yawa suke ganin rashin cancantar duka biyun, suke ganin ba zai yiwu a ce dukansu musulmai ne ba kuma a ce sun fito takara. Suna cewa ana nuna musu son kai a matsayinsu na Kiristoci, ina nufin da yawa daga cikin Kiristocin kudancin Najeriya suna wannan ƙorafin, yayin da wasu ma daga cikin waɗanda suke musulmai ne ba sa goyon bayan sake tsayar da musulmi, domin a wajensu dole ne a yi tsarin da a ce idan musulmi ya yi, Kirista ya yi, suna ganin wannan shine kaɗai zai zama an yi adalci. Yayin da wasu suke ganin wannan duk ba maslaha ba ce, domin ƙasar ba addini ake dubawa ba, kawai ana duba wace ƙabila ce suka fi girma a ƙasar, kuma ya zamana cewa daga cikin wannan ƙabila an sami waɗanda suka cancanta su yi wannan shugabanci. Yayin da wasu kuma wannan ba shine damuwarsu ba, kawai damuwarsu shine a ce an ba wa ɗan kudu, sawa'un wannan ɗan kudun musulmi ne ko kuwa wannan ɗan kudun Kirista ne. Wasu kuwa ba wannan ce matsalarsu ba, kawai jam'iyya suke hange, shin ɗan PDP ne ko ɗan APC. Kowane ɓangare jam'iyyarsa kawai yake so a bawa shugabanci ba tare da duba da ƙabila ko addini ba. To haka kuma ma a nan arewacin Najeriya irin wannan matsalar ta taso kai, yayin da wasu suke ganin cancantuwar Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takara, kasancewarsa musulmi ɗan arewacin Najeriya, kuma kishin ƙasarsa ya bayyana a fili, kuma gogagge ne kasancewar ya ɗauki shekaru da dama yana gwagwarmaya a wannan tafiya. Da haka suke ganin shi ɗaya ne tilo ya rage a cikin 'yan takarar Najeriya waɗanda suka bayyana wanda ya cancanta ya yi wannan shugabanci. Yayin da wasu kuma suke ganin cewa Bola Tinubu shine yake da wannan cancantuwa ɗin. To duka wannan ɓangarori biyu da muka ambata, wasu sun saba musu, suna ganin cewa duka mutum biyun da Bola Tinubu da Atikun sun tsufa, kuma matsalolin da Najeriya ta tsinci kanta a kai yana da alaƙa da mulkin tsofaffi ne, kasancewar tsofaffi shekarunsu sun ja, babu abin da suke nema a daidai wannan lokacin sai abin da zai sa su zauna lafiya. Suna jin tsoron abubuwa da yawa waɗanda bai zama dole matasa masu jini a jika su ji tsoron waɗannan abubuwa ba. Wannan shine abu na farko da ya taso ya haifar da kace na ce a halin da muke ciki a yanzu. Abu na biyu da ya ci gaba da haifar da kace na ce shine cin karo tsakanin wasu malamai game da shigar malaman addini cikin siyasa. Yayin da wasu suke ganin shigar malaman addinin a cikin siyasa abu ne mai kyau, zai kawo gyara, kuma rashin samun malamai ɗin shine ya bayu ga matsalolin da muke gani a yanzu. Wasu kuma suna ganin rashin cancantuwar malamai su riƙa kutsa kai cikin siyasa, balma akwai masu ra'ayin ganin bai dace ba kwata-kwata a ce malami ya shiga gwamnati. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai Farfesa Ibrahim Makari. To a daidai lokacin da wannan kace na ce yawa ne, Sheikh Kabiru Haruna Gombe aka saki wani bidiyon sa a inda aka ji muryar malam yana ɗaga murya yana kira da a yi mubaya'a ga ƙungiyar Izala, duk wanda ƙungiyar ta zaɓa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takara, to gaba ɗaya duk wanda ke wa ƙungiyar Izala biyayya ya yi gaggauta wato zaɓar wannan ɗan takara wanda aka tsaida.
Dama ana da haushin Izala. An rasa yadda za a yi a yi martani sai yanzu. To me kuke tsammani? Kuna jin wannan zai hana idan za a yi zaɓe mu kira 'yan Izala su zaɓe mutumin kirki? Kuna jin wannan shi zai hana? Shi wannan mai zagi a social media, dama shi muka kira muka ce ya zaɓe a wancan lokaci. Suwa muka kira? Suwa da 'yan Izala? Suwa muka kira? Ba ku ne muka kira ba? Kun ansa ko ba ku ansa ba? Gobe in muka ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Gobe in mun ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Duk wanda a shirye yake, in gobe shugabanmu na ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce ga umurni, ku je ku zaɓi wane, zai yi biyayya, zai ansa kamar yadda ya yi, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara, ku haska mana saboda matsiyata su ga menene yake faruwa.
Wannan ra'ayi na Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya sa wasu sun munanta masa zato, suke ganin kamar kuɗi aka bashi, kamar an ja shi cikin gwamnati ne yana kwasan romo, shi yasa malam ɗin yake kira da a sake zaɓen wanda ƙungiyar ta tsaida. Duba da kasancewar Ƙungiyar Izala a baya ta yi nuni da cewa a zaɓi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har ma shugaban ƙungiyar Sheikh Bala Lau ya fito ya yi bayani a fili cewa ya umarci dukkanin ɗaukacin 'yan Izala da su je su kaɗawa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙuri'a. Hakan ce ta sa mutane suke kallon cewa wani abu ake ba ƙungiyar. Sai dai kuma Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya fito ya bayyana cewa duk wanda ya ce an ba su kuɗi, duk wanda yake ganin cewa kuɗi aka ba su suke yin wannan abun, idan bai fito ya kawo shaida ba, idan bai fito ya nuna inda aka ba su kuɗi ba, Allah ya tsine masa albarka.
Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu kira ku ku zaɓi mutum da ku saurara. Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu ce ku zaɓi ɗan siyasa don ya ba mu duniya ba. Idan akwai wanda ya san naira nawa Buhari ya ba mu muka ce a zaɓe shi, ya rufa mana asiri bai bayyana wa duniya ba, Allah ya tsine masa albarka. Nawa ya ba mu? Ba mu san inda ake raba kuɗin ba. Mun je. Me yasa muka zaɓa? Iya fahimtar ku kenan shugabannin mu sun kira mu.
To, waɗannan su ne abubuwan da suke wakana, kuma a kansu za mu tattauna a taƙaice. Abu na farko shine tsayawar takarar Bola Tinubu da ainihin wato ko Alhaji Atiku Abubakar. A iya nazarina da bincike na, waɗanda suke ganin rashin cancantuwar waɗannan mutum biyu a matsayin 'yan takara saboda kasancewar sun tsufa, ta wata fuskar ra'ayinsu yana da kyau, ta wata fuskar hakan ba hujja ba ce. Ta inda ra'ayin ya zama mai kyau, idan muka duba irin halin da ƙasar mu take ciki a yanzu na matsaloli, za mu ga cewa waɗannan matsalolin ba mu fuskance su ba sai a ƙarƙashin mulkin tsofaffi. Duk da yake tun daga lokacin da gwamnatin Najeriya ta faɗa cikin hada-hadar shugabanci na demokuraɗiyya har zuwa yanzu, irin waɗannan matsalolin sababbi ƙara haifuwa suke. Matsalar da ke zuwa daga baya ta fi wacce ta gabata girma. To kaga a iya alaƙanta abin da ita kanta siyasar da kuma tsarin shi kansa demokuraɗiyya ɗin. To amma kuma idan ana sara a riƙa duban bakin gatari. Wajibi ne idan kana cikin tafiya kai tuntuɓe, ka sake tuntuɓe, ka riƙa duba menene ke janyo kake tuntuɓe. Duk mai hankali idan ya duba yanayin yanda shugabancin Najeriya ke tafiya, ya duba irin himma da ƙwazo na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ƙarfin kishinsa da ƙarfin aniyarsa, da kasancewarsa mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai son ya ga talaka ya fita daga cikin wahala ya shiga cikin walwala da jin daɗi, amma duk da haka ya gajiya, ƙasa ta faɗa cikin yanayin da ta faɗa, ma iya cewa tabbas masu cewa shugabancin Najeriya a hannun tsofaffi waɗanda suka gangara yana iya zama matsala ga 'yan ƙasar. Duba da kasancewar maƙiya wannan ƙasar waɗanda ke kunno mata matsala suna so a ce wanda zai jagoranci wannan ƙasa wani ne wanda ba zai iya tsayawa haikan ya yaƙi da matsalolinsu ba. Ka iya dubawa matsalolin da suka sami wasu ƙasashe, kai ƙiyasta da abin da ke faruwa a Najeriya, za ka fita da sakamako. Duba da kasancewar akwai wasu ƙasashe da shugabannin wannan ƙasashen jajirtattu ne, irin su Libya, irin su Chadi da sauran makamantansu. Shugabanninsu duk da kasancewarsu masu shekaru, amma kuma shekarunsu ba su yi irin gangarawa ɗin nan ba, kuma jajirtattu ne, sun tsaya haikan wajen ganin sun samar da walwala da jin daɗi ga ƙasarsu, sun tsaya sun kafu kafuwar dutse a gaban maƙiya, ba su yi musu biyayya ba. Hakan ce ta sa aka yi ƙoƙari aka kau da su. To duba da irin wannan, ma iya cewa waɗanda ke ƙin ƙasar nan ba za su taɓa sha'awar a ce a samu wani matashi jajirtacce wanda zai iya fitowa takara ya tsaya ba, domin kasancewar matashi yana da buri a rayuwar gaba sama da wanda yake rayuwarsa ta gangara. Kasancewar matashi yana da jarumta da rashin tsoro sama da tsoho wanda ya ga matsaloli da yawa a rayuwa waɗanda suka koya masa hankali, dole ta sa zai ji tsoron wasu abubuwa waɗanda ta yiwu matashi ba zai ji tsoron waɗannan abubuwa ba. To amma idan muka duba abin ta fuskar hankali da dattako, ma iya cewa wannan ra'ayin ba hujja ba ce. Domin kuwa shugabanni masu shekaru su ne suka fi dacewa kuma suka fi kusa da su hango matsalar da za ta iya fuskanto al'umma, kuma su san wace hanya ya bi ya cancanta a bi a magance ta. Kasancewar matasa suna da gaggawa, suna da rawar kai, matasa sau da yawa in suka so su yi abu ba sa duba menene zai biyo baya a ƙarshe, kawai sukan kutsa kai ne. To in muka duba abin ta wannan fuskar, ma iya cewa ba dalilin da zai sa a ce wai dan wa'yancan tsofaffi ne bai dace a ce sun fito takara ba. To amma abin dole ne a tsaya a baje shi akan fefe, a yi tunani, a yi tankaɗa, a yi rairaya, a zaɓi abin da ya fi cancanta, kuma hakan yana buƙatar shawarwarin wasu daga cikin zaratan malaman addini waɗanda suka haɗa tsakanin wayewa ta zamani da kuma haƙiƙanin wayewa ta addini. Domin kuwa Matsala ce wacce ina mai tabbatar muku tana buƙatar a ce an samu waɗanda ahalin abin ne su zo su tattauna a kai. Idan ku aka gayyato waɗanda ba ahalin abin ba ne, ana iya shiga cikin matsalar da tafi ta baya. To amma abu na biyu, wato batun shigar malamai cikin siyasa, abu ne da aka yi ta gumurzu ana ta musayar yawu. Wasu sukan ba da misali da Sheikh Isa Aliyu Pantami da cewar wai tun da ya shiga gwamnati zuwa yanzu malamin ya yi shiru, baya kuka, baya kaza, baya kaza. Da haka suke ganin shigar malami cikin siyasa matsala ne. Wannan sauti na Sheikh Kabiru Gombe da jawaban da ya yi, 'yan adawa waɗanda suke ganin bai dace malamai su shiga siyasa ba suna kafa hujja da waccan magana tashi, suna nuni da cewa ba mutunci a ce malami ya shiga ya riƙa irin waɗannan abubuwan. Wannan shine ra'ayinsu. To amma wasu da yawa suna ganin cewa rashin malaman ko ma masu addinin a cikin siyasa ɗin matsala ce babba. A nazarina da hangen nesa na, tare da raunin shekaruna da ƙarancin ilimina, ina ganin cewar shigar malamai cikin siyasa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Rashin shigar su siyasa a halin da muke ciki yanzu matsala ce mai girma. Dan wani malami mai wa'azi ya shiga siyasa, ko da hakan na bayuwa ga ya shiru, wannan ba zai cutar da addini ba matuƙar wasu suna yi, domin dama ai wannan addinin fardu kifaya ne, ina nufin isar da saƙo. Ba a walazumtawa kowa sai ya yi ba. Idan aka samu wasu suna yi, ba za a ce dole kowa sai ya ci gaba da yi ba. Idan muka duba hali da ƙalubalen da musulunci ke fuskanta a ƙasar Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya, rashin samun malaman addini suna shiga cikin gwamnati da siyasa matsala ce babba. Maƙiya suna ta ƙoƙari ta kowane hali sai sun ƙaƙuba cewa wai musulmai su ne 'yan ta'adda. Ana shiga gwamnatin ma, ana siyasan ma ba a tsira ba, yaya kuma aka tattare hannaye aka sa aka faɗa, aka koma baya, aka ƙi shiga ɗin kwata-kwata? Maƙiya za su ji da daɗin yaƙanmu. Maƙiyanmu daga kudancin Najeriya za su iya sanya wasu daga cikin malaman addinin su ya zama suke da makami da faɗa aji. Wataran za a iya waye gari masallaci baka isa ka samu 'yancin ka gina shi ba ko ka tashi ka faɗi gaskiya akan mambari ba. Matsalolin da illolin da za a iya haifar mana a nan gaba matuƙar ba a samu malamai suna shiga gwamnati ba, wallahi sun wuce duk inda kuke tunani. Da haka ni a wajena shigar malamai siyasa ba aibu ba ne. To amma wasu kalamai da aka ji Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi amfani da su, wannan ma iya kiransu da suna ajizanci, ba zai a ce duk kalaman da ya a wajen daidai ba ne. Kaɗan daga ciki cewarsa a haska musu su a haska su maƙiyan su matsiyata su gansu. Allah Ubangiji kaɗai ya san wa yake nufi sai shi kansa. Wanda bai dace a ce malami ya amfani da irin waɗannan lafuzza ba. Haka cewarsa duk wanda shugaban ƙungiya ya tsaida za su zaɓa, na'am, biyayya ga shugaba abu ne mai kyau. Kyautuwa ya yi a shi malam ya ce duk wanda shugaba ya ayyana ya ce mu zaɓa, matuƙar ya cancanta za mu zaɓe shi. Idan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai ba wanda za a ce duk wanda ya yanke za mu bi. Wannan ita ake kira da makauniyar biyayya. Wannan kuma sanannen abu ne a cikin tafiyar ƙungiyanci, sawa'un a Izala ne ko a ɗariƙa. Amma tare da haka alkhairan da ke tattare da ƙungiyar Izala suna da yawan gaske, ma iya cewa alkhairan sun fi kuskuren yawa. Kuma ƙungiyar Izala tana ɗaya daga cikin ɗaya ɗayan ƙungiyoyi ba wai a Najeriya ba, a duniya ma, daga cikin ƙungiyoyin da suka tsaya haikan wajen taimakawa addini da ciyar da al'umma gaba. Amma kuma dukkan mutum tara yake bai cika goma ba, ba wanda zai yi abu 100% a ga daidai ne. Da haka waɗannan kalamai na malam kuskure ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.